Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da shi, kashi na huɗu. Cikin sati guda da maganar har na lalace na rame, duk na nuna musu da nake na amince da zaɓin su da suka min. Amma da na keɓe bani da aiki sai kuka da zub da hawaye da tunani. Duk walwalan da nake da shi da a yanzu babu shi, ba kamar ranar da na ga an kawo kaya daga fadar sarki na gani ina so. Dan su so suke a yi auren da wuri saboda Yarima zai koma wurin aikinsa, dama hutun ƙarshen shekara ya samu. Ranar kamar na kashe kaina, dan wuni ne a cikin ɗakin ko abinci ban ci ba, duk bugun da Momi ta ma ƙofar ɗakina bai sa na buɗe ba. Har sai da na ji tana cewa, "Raulatu, tunda ban isa da ke ba zan sanar da mahaifinki shi ya haɗa wannan auren ya dakatar da shi, tunda ba za ki yi masa biyayya ba. Kin ga sai ki sa shi ya ji kunya." Jin kalamar Momi kuma na ji kamar za ta tafi ya sa ni tasowa na buɗe ƙofar. Na juya ina zama bakin gado tana shigowa cikin ɗakin. "Ki tashi ki shirya ki karɓo min saƙo wurin mominki Hassana, kuma ki biya gidan Amina ki dubo jikin Ummu Salma. Kar ki biya ko ina, Daddy baya son yawan fitar ki yanzu." Raro da ido na yi ina shirin kuka. Shikenan Momi, saboda wani can sai a hana ni fita? Bana son shi, na tsane sa. Na saki kukan da na jima ina kashewa. Zama ta kusa da ni, "Ashe Raulat baki yarda da ƙaddara ba? Kar ki manta matar mutum kabarinsa. Idan Allah ya ƙaddara shi Abdul Ahad shine mijinki, baki isa ki kauce ma ƙaddarar ki ba. Ina kuma Faisal ne, in kuma Faisal ne kuma duk muna farin ciki da hakan. Ki roki Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi a cikin su. Haba my dear. Ya ina yabonki zaki ɓata kanki? Maza ki goge fuskar ki, ina jiran ki, ki fito ki zo ki tafi." Yarima ne zaune falon mai martaba tare da Ibrahim, sai da sarki ya gyara murya sannan ya ce, "Da fatan Abdul Ahad kuna ziyartar wannan yarinyar." Sada kai Yarima yayi, Ibrahim ne ya ce, "Allah ya wuci zuciyar ranka ya daɗe. Yau muke shirin kai mata ziyara." Asha! Yanzu Ibrahim kai ma biye masa za ka yi? Yau kwana 10 fa da goma magana da ahalinta a ce baka fara zuwa ba, kun fuskanci juna ba, to yaushe za ku daidaita idan baka zuwa? Idan ka san baka son ta, ka yi magana tun wuri don ba wani ya nemo maka ita ba. Ban yi tsammanin za ka iya kaiwar haka baka fara zuwa zance ba. Ko kunya kake ji? Ya ƙarasa faɗa da alamar zolaya. Nan fa Abba ya zo ya maraice har da kuka. "Ni Raulatu nake so, a nemo min in aure ta." Yana kwaikwayon maganar Yarima lokacin da suka zo fadan ma Abba maganar Raulat, shine yanzu yake wa mutane muzurai. Talle mai ƙiya Yarima yayi da murmushi saman fuskarsa, shi ma yana tuna lokacin, sai yanzu yake jin kunyan yadda ya sami mai martaba cikin fushin da ya tono da shi daga asibiti lokacin Raulatu ta kwanta a asibiti. Ƙarfe 5 na kamo hanyar dawowa gida. Daidai kwanar da zai sada ni da gidanmu na hangi motoci uku an buɗe musu gate ɗin gidanmu suna shiga. Tafiya na koma yi a hankali tare da tunanin su waye ne har na isa bakin gate ɗin na yi horn. Da sauri Buba mai gadi ya buɗe min. Ina niyyar shiga da motata na hangi mutane masu kalar kayan dogarai. Tsayawa na yi ina nazarin su tare da kallon motar su da aka buɗe, alamun wani suke jira da zai fito cikin motar. Fitowar mutumin ya sa ni zaro ido, tabbas idan ban manta ba fuskar wannan mutumin ne, to ina ganin shine Yarima wanda aka bashi ni ya aure ni. Ba tare da wani nazari ba na yi ribas da motata na bar gidan. Unguwar su Nusaiba na dosa dan na kwana biyu ban ganta ba. A can na shantake har bayan isha sannan na yi harmar tafiya gida. Duk da na san sai na sha faɗa wurin Momi. Gashi na bar wayata a gida. Ina shiga gida gabana ya faɗi ganin har yanzu motocin Yarima suna nan. Mamaki ya kama ni. Ba dai wannan ɗan anacin yana nan yana jira na ba. Parking ne tare da alƙawarin yau sai ya ga wulaƙancin da bai taɓa gani ba. Wani dogari ne iso da sauri da niyyar buɗe min mota. Hararen shi ne, "Kai dakata, daga ina zaka taɓa min motata?" Tsaki na ja na buɗe mota na fito. Shi ko mara zuciya har da zubewa a ƙasa. "Allah ya huci zuciyarki Gimbiya, tuba nake." Salama da na yi ce ta gutsuri saboda ganin Momi tsaye a falo tana je ka ka dawo. "Kin kyauta Raulat, ƙarfe nawa yanzu? Tun ƙarfe 2 na aike ki sai yanzu kike gama dawo kika ga daman dawowa. Ki kiyaye ni wallahi Raulat, ranki zai ɓaci. Wato dan kar in neme ki shine kika bar wayarki a gida? Maza bace min daga gani ki je ki shirya, kina da baƙo a sitting room. Saura ki ƙara ɓata musu lokaci." Sallama na yi ciki ciki ban shiga ba sai da na ji an amsa. Ban ɗaga kaina ba na kalle su ko su waye ne a cikin falon ba. Na samu kujerar da ke kusan ƙofa na zauna.
Barkanki da fitowa, sarauniyar mata. Ganin rashin dacewar rashin gaisawa ya sa na buɗe bakina na ce, "Kun wuni lafiya?" Wanda ya yi maganar farko shi ya kuma amsa min. Ba mu yi fushi ba duk da shanya mu da aka yi. Alamar barkwanci da na ji yana yi yasa na ɗaga kai na kalle su. Taraf idona ya faɗa a nan Yarima yana kishingiɗe a three-seater ya ƙure ni da idonsa. Sunana Ibrahim, ni amini ne kuma ɗan uwan Yarima. Na san kin san dalilin zuwan mu wurinki, da fatan ba za mu samu wani matsala daga gare ki ba. Saboda ƙarar wayata shi ya katse mishi maganar da ya so, ko in ce surutu. Ganin sunan My Heart da ke yawo a gaban wayar ya sa gabana faɗuwa, wanda ban san dalilin ba. Samun kaina ne da amsa wayar. "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, hasken zuciyata. Tuba nake, na manta wayar ne a gida, sai yanzu na dawo." Dakatawa na ina sauraron abin da yake cewa. Kowane lokaci cikin tsumayen jiran zuwanki nake. Ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninka da zuciyata. Ka taɓa ganin wanda ya rayuwa babu jini? Kamar yadda babu haka ni ma bazan iya rayuwa ba sai da. Ban gama rufe baki ba wani zabura Yarima yayi tare da daka min tsawa. Baki isa ki wulaƙanta ni ba, kin yi kaɗan. Sannan aure na ni da ke babu fashi insha Allah, ko kina so ko ba kya so. Tsugunawa ya ɗauki wayata da na yadda a lokacin da ya buga min tsawa ya fita. Ibrahim ne ya ce, "A yi haƙuri da mu gimbiya, sai mun dawo nan gaba." Dogarawa ne suka shigo da manya-manyan ledoji suka ajiye. Da kuka na shiga gida. Ke lafiya kika shigo wa mutane gida da kuka? Ba shi ba ne ya karɓe min wayata ya tafi da shi ba? Haka kawai ba zai karɓe miki waya ba. Akwai abin da kika yi masa. Turo ɗan bakina ne dan kai Faisal ya kira ni muna gaisawa shine ya jawo shi ya karɓa. Inna lillahi, yanzu Raulat, duk jan kunnen da nake miki kan ki rabu da Faisal ɗin shine dan iya shege shine kika je kina masa hira da wani a waya? To wannan magana a kunnen daɗin ki kuma sai ranki ya mummunar ɓaci. Shashasha kawai. Zan ga wanda zai baki wata wayar, shi ma Allah ya sa ya hana miki ita. Wani sabon kuka na fashe da shi. Ya kamata ka sake ranka, kalli idonka yanda har yanzu bai washe daga jan da yayi ba. Ka sauƙaƙa ma zuciyanka akan Raulat, ka bar zafafa kishi a kanta domin ita mace ce kuma allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka. Katse shi yayi cikin fushi. Bana son jin wannan maganar. Tana ƙona min zuciya. In ban da wulaƙanci, ina zaune za ta ɗauki waya tana waya da wani dan ɗan iska? Zan yi magana da shi. Ya ƙarasa faɗa cikin takaici da ɓacin rai. To yanzu da ka amso mata waya, me za ka yi da shi? Zan canja mata wata ne tare da layi. Ni dai shawaran da zan baka shine ka rage zafin kishin nan. Wannan tsawon da ka mata ko ni sai da na firgita balle ita. Idan kana son samun soyayyarta to sai ka bi ta fa a hankali, ka san ita mace 'yar lallashi ce. Idan kana firgita ta da wannan tsawon naka sai ta tsane ka. Kwanan Daɗi 4 daga dawowa daga tafiyar da yayi, samun Daɗi ne a falon shi. Ya aka yi 'yar Daɗi? Kina son wani abu ne? Sunkuyar da kaina ne. Matso nan ki faɗa min me kike so? Daɗi, ina so in je shopping ne, bani da cosmetics. Yaushe zaki je? Daɗi, yau nake so in je. Miƙa min ATM ɗin shi yayi. Karɓi, kar ki jima, ki dawo gida da wuri. Ina wayar ki? Kwana biyu bana samun ki a waya. Am Daɗi, ina ƙarfe da ya ji na fara ƙarar wayar shi ya taimake ni daga tambayar Daɗi. Na yi saurin tashi na fita. Tun ranar da ya dawo daga gidan su Raulat ya jefa wayar ta cikin durowa bayan kashe ta da yayi, bai ƙara waiwayar ta ba. Yau dai garin neman wani file ya ciro da shi. Murmushi ne ya kubuce mashi wanda bai shirya ba. Tuno kyakkyawan idanunta lokacin da ta ji tsoro, yanda suka ba da wata kala kamar an ɗigo musu. Sun ƙara girma gwanin burgewa. Zama yayi saman kujera yana shafar ƙirjin shi, yana jin shi cikin wata annushuwa. Juya wayar yayi a hannun shi, shiga cikin wayar yayi bayan kunna ta, bincike ya fara daga contact ɗin, cin karo da sunan My Heart. Ido ya tsura ma sunan na wani lokaci sannan kuma ya koma wurin message. Ganin kalar sakonnin da suke yi musaya da shi yasa ya jinjina kai, lalle wa'annan sun yi nisa a son juna. Amma duk da haka hankalin shi bai tashi ba. Shi a ganin shi samun zuciyar mace kamar Raulat ba abu ba ne mai wahala. Yayi alƙawarin sai ya tarwatsa son wancan a zuciyarta, sai ta wayi gari ba wanda take bege da so sai shi. Yayi alƙawari sai ya sa ta ƙaunace shi ya hana ta bacci. Ƙarar wayar shi ya katse shi daga zancen zuci da yake. Ibrahim ne ke kiran shi. Kana ina ne? Ina son ganin ka. Daga can Ibrahim ya bashi amsa. Ina hanyar dawowa daga aiki. Okay, mu haɗu anjima.
A&A Communication Central na yi parking motata na shiga. Waya ƙirar Samsung Note na ɗauka tare da nufar wurin biyan kuɗi. Wani ƙamshi na ji yana ziyartar hancina wanda kamar na san shi. Jiya na yi don ganin mamallakin shi tare da fatan ba wanda nake zargi ba ne. Ƙaraf ido na ya faɗa a nashi yana tsaye tare da bindin shi Ibrahim. Dole na ce bindin shi mana saboda ni kowane lokaci tare nake ganin su. Jiya na yi tare da mamakin koyaushe suka shigo ciki ko kuma ni na same su a ciki oho. Tunda wurin babban wuri ne. Mutanen da suke tsaron wurin ne suka yi saurin faɗin barka da fitowa yallaɓai. Hannu kawai ya ɗaga musu. Amsa kayana na yi na juya na tafi. Da kallo Yarima ya bi ni ran shi ya ɓaci ainun. Wai matar da zai aura cikin wannan shiga da ɗamammen wando jeans da riga body hug. Ibrahim ne zai yi magana yayi saurin ɗaga mai hannu. Zaune nake cikin motata ƙoƙarin kunna ta nake ta ki tashi duk raina ya ɓaci. Ina kallo har su Yarima suka fito. Tsayawa yayi kusan minti 1 yana kallon motata sannan ya juya ya shiga motar shi da aka buɗe masa. Mai da hankali na ne wurin ƙoƙarin ganin motar tawa ta tashi. Ƙwanƙwasa glass ɗin da aka min yasa na sauke tare da cewa lafiya, ganin dogarin Yarima ne. Rusunawa ya ce Yarima ne ya ce a tambaye ki lafiya har yanzu baki tafi ba ko da matsala ne? Ko da kaina na yi gefe ka ce ba matsalar shi bace ba. Na mai da glass ɗina na rufe. Dawa dogarin ya sake Yarima da ke zaune bayan mota. Sauke madubin, ranka ya daɗe, ina ganin motar ne ya ki tashi. Ka ce ta fito a kai ta gida. Wani kallo na wurga mishi tare da hararen shi saboda takura man da yayi. Bai isa ba kuma bai kai matsayin da zan shiga mota ɗaya da shi ba. Kar ka kuskura ka dawo min nan. Allah ya wuci zuciyarki. Tada motocin su suka yi tare da barin wurin. Ganin jimawan da na yi yasa na kulle motar na nufi bakin titi don samun abun hawa in tafi gida tare da haushin rashin waya da yanzu na kira gida an zo an ɗauke ni. Tsayawa ta a bakin titi da minti 5 wata mota ta yi fakin gabana. Matsawa na yi don bashi wuri. Fitowa direban Yarima ya tare da cewa bismillah gimbiya, dan Allah ki shiga in kai ki gida. Ya buɗe min mazaunin baya. Shiru na yi kamar ba zan shiga ba kuma na yi tunanin idan ban shiga ba na san lokacin da zan samu motar da zai kai ni gida ba tunda alamu ya nuna ana wahalar abun hawa. Takawa ne a hankali na shiga, mai da marfin na yi ya kulle. Ba mu yi wata tafiya mai nisa ba yayi fakin tare da fita cikin motar. Ina shirin magana na ji an buɗe ɓangaren da nake. Yarima ne ya shigo tare da mai da murfin motar ya kulle. Saurin matsawa ne na shiga ƙoƙarin buɗe ɗayan ƙofar amma ko motsi bai yi ba. Sai jin saukar maganar shi cikin sanyin murya amma daga ji ka san akwai ɓacin rai a ciki. Ba mutuncin ki ba ne kuma ba kimar ki ba ne, kina yar babban gida. Zaki babban gida kina wannan shiga, kina zubda mana kima da mutunci. Ina roƙon ki da ki bar irin wannan shigan kina yawo da shi. Ko fita idan ba da babban uzuri ba ne ba, bana son kina fita. And lastly, zan turo miki direban idan kina buƙatan fita. In buƙatan fita ta taso miki, direba ɗin zai na fita da ke. Bana son in ƙara ganin kina jan mota. Sai anjima. Bai tsaya jin abin da zan ce ba ya fita tare da kullo ƙofar mota. Direba ya shigo, leƙawa yayi kansa. Motar ki za a kawo miki amma ba fita daga yau. Sannan ya juya ga direba. Ka tafi a hankali, Allah ya kiyaye hanya. Insha Allah ranka ya daɗe, ya bashi amsa. Ni ko suman zaune ne ta da motar ya dawo da ni daga shock ɗin da na shiga. Jin zuciyata nake kamar ya fito don baƙin ciki. Ni Raulat zaune da Yarima a mota ɗaya yana faɗa min abin da ranshi yake so. Ban iya ba da mishi amsa ba. Wata wutar tsanar shi take taso min daga cikin zuciyata. Fitowa ne motar cikin fushi na doshi ƙofar main falo. Maganar direban ne ya dawo da ni daga tunanin da nake yi. Ranki daɗe, ga kayan kin nan kin manta. Amsa ne ba tare da kallon sa ba saboda haushin uban gidan shi shi ma ya shafe shi. Shirin buɗe ɗaki na nake na ji muryar Momi da ta fito daga bedroom ɗinta. Raulat, zo nan. Ya aka yi kika daɗe? Kwaɓa fuska ta ne nace ba motar ba ne ta ki tashi? To yanzu waye dawo da ke? Direban shi. Waye shi? Sunkuyar da kaina ne tare da turo baki nace direban Yarima. A ina kuka haɗu? Bakin titi ina neman abun hawa shine yasa direban shi ya kawo ni. Murmushi Momi ta yi ta ce injin dai baki mai halin naki ba. Hawaye na fara nace Momi, me yasa kowane lokaci sai kowa ya ta ganin laifina? Shi ba kwa ganin nashi alhalin shine yake min tsawa? Rungumo ni a jiki ta ce ba laifinki muke gani ba Raulat, soyayyar da muke miki shi yasa muke ƙare miki mutuncinki da martabarki. Sannan mahaifinki yana son ki matuƙa shi yasa ya ba da ke inda ya san hankalinki zai kwanta. Mu ma namu ya kwanta. Yanzu kalli tufafin da kika fita da su, wannan kamar tallan tsiraicin ki ne kike yi.
Don idan mahaifinki ya ji labarin kayan da kike yawo da shi, za ku samu matsala da shi. Share hawayenki, idan kina bin duk abin da nake gaya miki ba wanda zai miki faɗa. Je ki yi sallah, yayanki ma yana neman ki amma ya tafi masallaci. Zaune nake kan darduma bayan idar da sallah. Jawo ledar da na dawo da shi na yi. Baki buɗe nake kallon cikinta. Hannu na sa na ciro wayar tare da juyo ta. Ni dai a sani na Samsung na siyo, amma sai gashi na ci karo da iPhone 12 Pro. Jujjuya wayar nake ina mamaki inda na same ta. Tabbas wannan aikin Yarima ne. Bana tantama lokacin da ya shiga motar shi ya ɗauke wancan ya canja min da wannan. Daga kafaɗa ta na yi, matsalar shi ce. Zazzage ledar na yi, ga sim card ya faɗo. Ɗauka na yi a wayar tare da sa ta a caji na fita. Samun ya Bakar ne zaune a falo, na samu wuri kusa da shi na zauna. Yawa little sister, kin san abin da yasa na kira ki? Kai na girgiza na ce, mun yi magana da Faisal, na faɗa masa duk abin da ya faru, na bashi haƙuri kuma ya fahimce ni, kuma na faɗa masa baki da waya shi yasa baya samun ki. Kuma alhamdulillah shi ya ɗauki dangana, ya san matar musun kabarinsa ce, don haka ke ma ki rungumi ƙaddarar ki. Ina ganin kamar sallah fa sati 3 aka tsayar da lokacin bikin. So zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, mu haɗu a page na gaba.